Yau cikin iko Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, na ɗauko darasi ne akan zina da illolinta. Zina da illolinta. Wanda so tarin yawa yanzu zina ya riga ya zama ado a cikin al'umma. Abin da ya sa kuma na ɗauki wannan topic ɗin da za mu yi yau a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, a wannan wata mai tarin albarka, saboda da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, in Allah ya yarda, in Allah ya sa muna cikin masu numfashi, a kwanaki kaɗan nan, bai fi kwana 3 zuwa kwana 4 ba, da ikon Allah za a zo a yi sallah. Za a yi sallah ko za a yi bikin sallah ƙarama da ikon Allah. Haka ne? A wannan yanayi da muke ciki, matsalar da ake samu shine, in kina son ki san cewa Allah Subhanahu Wataala ya karɓa ibadunki da kika yi a cikin azumi, to munanan halayyanki za ki ga kin bar su. In kina so ki gane cewa Allah Subhanahu Wataala ya karɓa addu'o'inki, ya karɓa ayyukanki a cikin azumi, to ayyukanki da kike munana za ki daina su. Ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan mummunan aiki da kike yi shine zina. Mun san a zina, lokacin da karuwai suke hotels, mun sani su karan kansu a record, idan kika bi record karkaf, za su gaya miki babu ciniki. Idan mutum zai iya daurewa a wata ɗaya, ya yi wata ɗaya cur, bai sha giya ba, bai sha wiwi ba, duk abin shaye-shaye ya bari, zinace-zinace ya bari, da ikon Allah ina ganin mutum idan ya tarbiyyantu da waɗannan halayya na kirki a watan Ramadan, da ikon Allah mutum zai bar halayyan nan kwata-kwata. Watan Ramadan wata ne na sharan fage ma sauran ayyuka na alkhairi a rayuwa. Wata ne na sharan fage ma sauran ayyuka na watanni 11 nan. Wata ne wanda ake ƙara tausayi, wata ne ana sadaka, wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne na zumunci, wata ne na kyauta. Muna ji? Wata ne na kyauta, wata ne na tausayi, wata ne na nuna cewa babu bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka. Wata ne na ibada, wata ne wanda Allah Subhanahu Wataala yake budget, wata ne wanda Allah Subhanahu Wataala yake rufe ƙofofin wuta ya buɗe ƙofofin aljanna, wata ne wanda Allah Subhanahu Wataala yake yanta bayi daga jahannama zuwa aljanna, wata ne wanda Allah yake yafiya, wata ne watan buɗi, wata ne watan albarka, wata ne watan ni'ima. A ce duk wannan baiwa da ni'ima da Allah ya mana a cikin wannan wata na Ramadan, an wayi gari kina Allah Allah sallah ya zo kuma ki zubar. Ki zubar da duk aikin da kika yi a matsayinki na 'ya mace. Yau a ce a cikin suturar da zaki sa, ki duba abin da zaki shine zaki nema mafi lalacewan sutura da zaki sa domin ki fita ki je idi. Kina tunanin cewa wannan aikin da kika yi karkab, kina tunanin ki zubar da su a ranar da za ki je idi, wani yana baki appointment da za ku je ku haɗu, bayan nan ya je ya zina da ke. Ki duba ki gani, a wannan cikin masifaci ne sai ki samu hatta matan aure su ma suna cikin wannan. Za a je idi, in aka fito daga idi a kama za a je hawan daushe ko za a je hawa. Idan aka je aka yi hawa, a hawan nan wata mata mantawa take tana da miji, tana da 'ya'ya. A hawa wata za ki je ki ga ta zubar da 'ya, wallahi a hawa wata matar auren a ranar ake tafiya da ita. Wani ya daɗe yana bibiyar ki, yana bibiyar ki, a lokacin zai ce a ga wannan, ga kaza kaza, ya ɗauka ya kama ya tafi da shi. Ba ga yara matasa ba, ba ga mazajen aure ba, ba ga mata ba. Ba ma ganin irin halayyar da muka shiga ciki da yanzu da irin matsaloli da muke ciki yanzu a society. Kowa ya damu, kowa ya damu. Allah Subhanahu Wataala yana ce, "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ba zai zo ya gyara ba matuƙar ba mu gyara ba, tunda an ɗauro mana fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya karantar da mu, ya idda saƙon ubangijinsa kafin ya bar duniya. Ba ke kika yi dakon addinin nan ba, ba ni Juwairiya ne dakon addinin nan ba, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya yi dakon addinin nan. Dan a gaya miki cewa wannan wata, wata ne mai kima, mai daraja, mai martaba. Wata ne, ki duba ki gani, wanda mala'ika, shugaban mala'iku, shi yake kawo aiken Alkur'ani mai girma wa fiyayyen halitta, wa fiyayyen halitta baɗaɗin Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan. A cikin watan Ramadana ake samun daren Lailatul Qadari, daren da Allah yake budget. Kaddara Allah ya sa kin samu wannan daren. Kaddara kin yi ibada a cikinta kaman ba gobe. Kaddara Wataƙila Allah ya yafe miki zunubanki a cikin wannan. Kina ganin daidai ne ki fara wata watan, buɗe wata watan da zina? Kina ganin daidai ne ki buɗa ki fara wata watan da lalacewa? Kina ganin daidai ne ki je ki fara yi da maɗigo ko ki fara yi da wani abu? Ba kya ganin cewa za ki samu nutsuwa a rayuwarki cewa kina ta roƙon Allah ya sa kina cikin 'yantattun bayi? Ki yi ƙoƙari ki gyara ayyukanki. Idan baki da niyan aure ki yi, in auren kike da shi ki gyara zamantakewanki da mijinki. Idan akwai abubuwan da kika yi ki haɗa shi, ki roƙi mijinki Allah subhanahu wataala ya taimake ki, shi ma ya yafe miki. Ba kya ganin wannan? To yau za ki ji cikin masifa da bala'i da zina ke kawowa. Muna ganewa? Shi a rayuwa Allah subhanahu wataala ya halicci mace, mahaifan mace da kima da daraja saboda kwanciyar ɗa da zai yi a wannan cikin. Mun gane? Wannan endometrium da ake faɗa, endometrium ɗin shine wajen da Allah subhanahu wataala yake shimfiɗi wa jariri. Ciki da mace take yin ciki a rayuwanta, idan ciki ya hau kan nan wurin, to ba zai sake hawa ba sai wani wuri daban. Shi yasa idan kika kulla da iskanci, kina ta zina, kina ta zina, kina ta zubar da ciki, to ƙarshe wata rana za ki zo ki ga kin haifa yaran barkate, ko ki zo cikin ya ƙi. Saboda position ɗin ciki, in ciki ya hau nan ba zai sake hawa wurin ba, canza wuri yake yi. Mun gane wannan? Canza wuri yake yi. Ki rubuta ki sani. Lokacin da Turawa suka zo suka yi wa mata musulmai wani interview, abin da suka sun sa su on experiment, suka sa mata musulmai. Me yasa mata musulmai muke idda? Me yasa muke takaba? Ina so ki gane yadda Allah subhanahu wataala ya tsaftace mahaifanki ne, baiwar Allah. Ki sani cewa ke kike wa kanki illa, ki je ki ɗebo jagwalgwalo ki kawo yara su zame mana annoba a cikin society. Wallahi zina mummunan al'amari ce. Zina tana daga cikin manya-manyan zunubai. Na Turawan nan sai suka ce bari su gwada su gani. Da aka zo wannan magana da muke kawai, sai suka kama wata mata suka ajiye, bayan matan ta aurenta ya mutu. Da suka, akwai abin da ake kira stem cell. Sai aka gwada ƙarfin stem cell din a jikinta, sai aka ga wannan stem cell din yana nan cif. Maniyin ɗa namiji ba a taɓa yin guda biyu ba a rayuwa, shi yasa ake DNA ɗin nan da kuka gani. Wannan DNA ɗin yana nuna in dai maniyi na ɗa namiji ne wanda ya yi ciki, to baya ɓuya. Mun gane wannan? Da aka zo sai ta yi hailan farko. Musulunci ya gaya mana ana ƙirga tsaftacewan mahaifa da zuban haila. Haka ne? Da zuban haila ko? Now, mutane biyu ne kawai wanda ake amfani da wata da wata. Su waye? Wacce bata fara haila ba da wacce hailanta ya ɗauke, ko kuma wacce bata haila kwata-kwata. Mun gane wannan? Matukar jini na zuba a jikinki, jini ake kirgawa. Muna ganewa? Now, sai suka gwada ta a jinin farko, sai suka ga wannan stem cell din ya sauka daga 100% ya sauka da 30 da wani abu. Da ta sake yin haila na biyu, sai suka ga ya koma wajen 70, ya sauka, 70 ya sauka. Tana sake yi, sai suka ga mahaifan ya koma 99.9 clear, babu komai. Wannan ya nuna mahaifan zai iya ɗaukan wani maniyi daban. Wannan shine dalilin da mace take idda. Suka gwada na wacce take da ciki, suka ga still yana nan. Sai ran da ta haihu, shi ma suka ga ya sauka. Domin a tsaftace mahaifanki. Mahaifa, bari in gaya miki, duk lokacin da kike zina, duk lokacin da kike zina, ki ji da kyau, duk lokacin da kike zina, datti yana hawan mahaifanki. Idan Allah ya yafe miki, tsakanin bawa da Ubangiji babu mai shiga. Wallahi billahi Allah zai iya yafe miki kwata-kwata, ki zama lafiya kalau tsakaninki da Ubangiji, amma jikin illan yana nan bai fita ba. Matsalar kenan. Illan zina yana zama a jikinki, ya miki illa, ya yi wa mijinki illa, ya yi wa 'ya'yanki illa, ya yi wa zuri'a illa. Mun gane wannan? Wannan shine matsala. Tsakaninki da Ubangiji Allah zai yafe miki, amma zai yi wa mahaifanki illa. Gwara ki san wannan. Saboda haka zina masifa ce, zina bala'i ce. Ba za ki gama aikin Ramadan ɗinki tas, ki zo rana ɗaya ki je ki zubar da shi ba, akan wani ya matse ki a bango ko a cikin mota ko a duhu. Ke da ake so a aurar da ke da mutuncinki da kimarki, a miki gadonki mai rumfa, ana kai ki, ana ta miki addu'o'i, za a kai ki amarya da mutuncinki da kimarki, ki je ki ɗauko datti ki kawo ma 'ya'yanki.
Wanda 'ya'yan nan ki sani cewa amana ne Allah zai tsaye da ke a kansu. Ba wannan ba, da aurenki da mutuncinki da kimarki, ki ɗebo datti kina kawo wa mijin aurenki saboda abin da ba shi ne ba. Zina yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta akan bayinsa, domin tana sa bawa cikin bala'i kuma tana rusa nasaba. Zina na sa bayi a cikin bala'i da masifa kuma tana rusa nasaba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah da kansa ya ce kada bayinsa su kusance zina, kusantan zina ma ba a son ki kusance zina. Mun gane wannan? Kada ku kusanci zina, in ji Allah subhanahu wataala, domin zina ya kasance alfasha ce, sannan kuma tana nan tana makoma kuma mummuna ce. Mun gane makoman zina mummunan makoma ce a barin ya mace. Ke yanzu idan an yi zina da ke, al'aurarki ta lalace, jikinki ya lalace, saboda maniyi ya shiga jikinki wanda babu sadaki a jikinki, maniyi ya shiga jikinki wanda babu shaidu, maniyi ya shiga jikinki a wuf na lalacewa. Ki zo duk inda kun gani yanzu dukkan mun nan muna da sutura, mun rufe tsaraici. Allah subhanahu wataala yana cewa ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Yace wa libasat taqwa zalika khaira. Muna ganewa? Muna ganewa? Ya kai dan adam, ya bani Adam, ya kai dan, hakika mun halatta muku sutura, mun ba ku sutura domin ya zama abun rufe tsaraici. Amma suturan da ya fi shine sutura na tsoron Allah. Dukkan mu da muka sa sutura yanzu muna nan, kowa yana gani na, na rufe jikina, dukkan mu rufe jiki. Amma duk wanda kika yi zina da shi yana ganin ki tsirara. Duk wanda kika, in kika ga dama ki naɗa bargo ki rufe jikinki, yana ganin ki in an ce wancan ne, tsirara yake kallon ki. Yau ya mace in kin kasance mai kama mutuncinki da kima, in kin ji gayu maza suna cewa wannan tana da taurin kai, tana da ɗaurin kai, ki gode wa Allah. Ba fuska kenan. Tana da jiji da kai, kin yadda gwara a ce miki mai jiji da kai da ce gata nan, gata nan, zo mana, zo mana, a ji mana, ya ne, zo mana, zo mana, sai ki zo kif kif kina ta cin cingom haka, kina ta da shirme, kin zo sun mai da ke mazinaciya, jakar gayu. Haka wannan zai zo, wannan zai zo, wannan zai zo. Ki ɓata wa yaranki nasaba fi sabilillahi, tsakanin da Allah, for how long? Kuma bari in fara miki, kun gani, kin gama iskanci a tertiary institution ko a secondary school, kin gama, an gama lalata ki. Maza ba za ki iya ƙirga su ba, ba za ki iya ƙirga su ba. Sai kawai a zo wata rana, ana zuwa kawai shikenan, kin tuba, kin nutsu, kina so ki yi aure, sai ki ji wani ya ce la, wannan zaka aura? Kina ganin shi yana da idon da zai wanke ki a matsayin sa na dan adam? Allah shine Gafurur Rahim, Allah shine mai wannan matsayin, mai wannan ikon. Amma ɗan adam ajazi ne da wannan raunin nasa, shi bai san gaibu ba, abin da yake ganin kawai baki daina ba. So maganin kar a yi, kar a fara. Wannan shine maganin kar a yi, kar a fara. Muna da tsaftan da musulunci ya riga ya ba mu. Mun riga mun fita daga zamanin jahiliya. Musulunci ya riga ya karrama mu, ya martaba mu, ya daraja mu. Me yasa muke nema mu koma baya? Me yasa muke nema mu bawa abokanan gaba kafa? Wata har akan ɗa namijin da ba ma musulmi ba ne dan uwanta, tana kai ta ɗebo datti ta kawo. To bari mu ji dalilan zina yau. Muna ganewa? Na farko, zina yadda ake yin sa, zina ana iya yin zina da muharramai ma. Zina ana iya yin sa da muharramai. Idan mutum ya kasance bai san me yake yi ba, za a samu uba da 'ya'yansa yana zina. Haka ne? Za a samu kawunai suna zina da 'ya'yan uwansu. Ki ga wani lokacin saboda ba a tsara hakkin Allah ba, yayu su yi zina da ƙanne. Muna ganewa? A ga ba a tsara hakkin Allah ba, ki duba ki gani irin wannan datti da irin wannan ƙazanta, wa da ƙanwa, ƙazanta irin wannan. Muna ganewa? Sannan abu na biyu shine zina na ma'aurata, wanda yanzu wallahi abin ya munana, ya munana, ya munana. Zina da aure, da aure, ki ci amanan Allah, ki ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ci amanan iyayen, ki ci amanan mijinki, ki ci amanan ƴaƴan, ki ci amanan al'umma. Domin wayannan ƴaƴan idan aka haifo su suka shiga cikin al'umma, ba za su zama daidai kamar yadda yara normal suke ba.
Ai shi ɗan halal ɗan gata ne, wallahi ɗan halal ɗan gata ne, a tsaftace yake. Kina ganin sa ba sai an gaya miki ba, nutsuwarsa wallahi ba sai an gaya miki ba. Muna ganewa? Kuma kamewa daga zina, kamewa daga zina wata baiwa ce wanda wallahi billahi kame al'awar ki hatta wasuli zaki da shi ki tsallake lafiya. Ki tawassuli da shi Allah biya miki bukatanki dan wannan tsoron Allah da kika ji.